Assalamu alaikum warahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu yi amfani da Nezo, wadda Nezo suna ba da task ne, gashi nan kala daban-daban, wadda za mu na earning ɗin token ɗinsu BET, wadda already yana kasuwa, wadda in kai zuwa ƙarshen wata zuwa ya kai wani adadi za ka iya withdrawing ɗin shi. So ko da baka taɓa samun kuɗi a abin da ya shafi mining ba, so wannan babbar dama ce da za ka samu kuɗi da wannan application ɗin da zan nuna ma. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Sa'annan kuma ba buƙatan cewa sai ka gayyaci mutane, but amma in kuma kana da hali za ka iya zuwa ka gayyata domin ka ƙara earning da yawa. So wannan shine interface na farko. A nan za ku ga cewa a earn now. Ok, so idan kuka taɓa shi, kamar yadda kake gani, abu na farko shine daily task, suna ba da kullum guda 35. So a yanzu na yi completing ɗin ƙwaya 34, so saura min guda ɗaya. Kamar yadda kake gani, za ka danna gurin start task. Bacin ya buɗe maka, ba abin da za ka yi, kawai za ka tsaya ne. Wannan guri mai cycle ɗin za ka ga cewa yana kusa da win in ɗin nan yana raguwa sosai. So idan ya ƙare, za ka ga ya zama a gashi nan cancel, to sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa a nan sama, kun ga cewa yayi successfully. Gashi nan task ɗin na yi su ƙwaya a ta duka 35 ɗin, ya nuna min 100% full. Sa'an nan daga ƙasa nan ga nan gurin daily task, gashi nan akwai nan official channel ɗinsu da Nezo official. So za ka shiga ka yi verifying. So gashi nan na danna, zan zo na yi joining ɗin community nasu. So bacin na jona, sai na yi back. Gashi nan wannan duka task ɗin ka tabbatar da cewa ka yi su. So bacin wannan, idan ka dawo gurin home nan ƙasa ka taɓa, za ka ga cewa ga nan adadi na bets ɗin da na samu, wannan token ɗinsu. So wadda already a yanzu haka yana market, wanda idan ka shigo nan gurin withdrawal ka taɓa, za ka ga cewa za ka iya cire abunka idan ya kai minimum of withdrawal. So domin ka yi withdrawal, za ka zo nan gurin inda aka sa a withdrawal method. So idan ka taɓa shi, za ka ga cewa akwai option na Binance. So a halin yanzu Binance Exchange kaɗai suke amfani da shi, wataƙila nan gaba za su iya amfani da ɗan wasu a exchange ɗin. A nan kuma za ka zo ka saka adadi na abin da kake son cirewa na bet ɗin. So sai ka zo ka sanya shi a nan. Sa'annan nan kuma shine za ka kwafo a Binance ID ɗinka. Idan ka zo ka saka, sai ka yi submitting. Idan ka yi submitting, wadda ba zai wuce minti 30 zuwa awa 1 ba, za ka ga cewa sun saukar maka da shi a cikin wannan exchange na Binance ɗin. Wadda daga nan za ka iya zuwa ka yi P2P ka sai da abunka idan kana so. So wannan token ɗin su BET yana da matuƙar amfani because yana ƙarƙashin blockchain ɗin Ethereum ne. Wadda Ethereum kuma a yanzu haka yana pumping idan kuka duba. So wannan yana da kyau sosai mutum ya riƙe wannan tokens ɗin. A maida hankali a samu a yi wannan. Ok, so wannan muka ga ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.